Alaƙar diflomasiyya na ƙara zafi tsakanin Jamhuriyar Nijar da maƙwabciyar tata a ƙasar Benin. Kamar yadda aka ga wata sanarwar ƙasar Nijar ta umarci jakadan ƙasar Benin wanda ke zaune a ƙasar a babban birnin Niamey da ya tattara kayansa ya bar ƙasar a cikin awa 44. Wannan na zuwa ne bayan wata sanarwa da aka fitar a hukumomin na ƙasar Benin, inda suka ce sun dakatar da aiki a ambasadan su da ke babban birnin Niamey. Wannan al'amarin da ya ɗauki hankalin mutane, duba da cewa wasu suna so a samu sulhu tsakanin ƙasar Benin da Jamhuriyar Nijar, amma abubuwan a kowane lokaci suna ƙara zafi tsakanin ƙasashen guda biyu. Duba da cewa tsakanin ƙasashen guda biyu akwai alaƙa mai ƙarfi ta kasuwanci a shekarun baya, tun kafin zuwa gwamnatin CNSP, ƙasar Benin ba ta yarda da wannan gwamnatin ta dakarun sojoji ba na CNSP, ta biye ma ƙasar Faransa, ana tilasta ta suna nuna ba sa goyon bayan wannan gwamnatin ta CNSP. Tun daga lokacin nan ne dai aka fara samun rashin jituwa tsakanin ƙasashen. Tun daga lokacin da CNSP ta kama mulki a ƙasar Nijar iyakokin ƙasashen guda biyu suna rufe ne, kuma iyakoki ne wanda suna da matuƙar muhimmanci a tsakanin al'ummar ƙasashen, duba da cewa akwai kasuwanci mai girma tsakanin ƙasashen guda biyu wanda yana taimaka ma al'ummar ƙasashen wanda suka haɗa da na Jamhuriyar Nijar da na Jamhuriyar Benin. Benin dai tana daga cikin waɗanda take dogaro da ƙasar Nijar, tunda Benin tana daga cikin al'ummar da ƙasar Nijar suke matuƙar taimakawa ta fannin tattalin arziki. Kamar yadda aka yi ƙiyasi a kwanaki baya, kaso 70 na cikin tattalin arzikin ƙasar Benin yana zuwa ne daga 'yan kasuwar ƙasar Nijar, tunda mafi yawanci 'yan kasuwar ƙasar Nijar suna yo siyayya ne daga ƙasashen waje. A shekarun baya suna sako kayayyakinsu a cikin jirgi har zuwa babban birnin Cotonou, inda nan ne ƙasar Benin take da babban hilin jirgi, ko mu ce babban teku, inda kayayyakin 'yan kasuwar ƙasar Nijar suke shigowa suna zuwa wannan wuraren. Ƙasar Benin ɗin tana amfana da irin waɗannan abubuwa da dama. Duba da cewa fa an yi juyin mulki a ƙasar Benin, amma Benin ɗin ta ƙi amincewa a lokacin nan da waɗannan dakarun sojojin wanda suka kama mulki suka biye ma ƙasashen Turawa, ake neman ma a yaƙi ƙasar Nijar ta bakin wannan iyaka. Hukumomin ƙasar Nijar ɗin suka nuna hakan bai dace ba, suka rufe iyakarsu tun daga wancan lokacin har ya zuwa yanzu. A kwanakin baya kuma, ko mu ce a watannin baya, an ga yadda ƙasar Benin ɗin ta yi ta kai kawo da ƙasar Nijar ɗin ta umarci a buɗe wannan bakin boda, amma ƙasar Nijar ɗin ba su ƙara yarda da ƙasar Benin ba. Tun daga wannan lokacin ba su ba da umarnin buɗe iyaka ba, sai ma ƙara tsaro da tsaurara tsaro tsakanin ƙasar Benin ɗin da Jamhuriyar Nijar. Wasu al'umma na ga wannan mataki da ƙasashen guda biyu suka ɗauka na ƙara nisanta dangantaka a tsakaninsu, yayin da wasu al'umma suke fatan ganin cewa an samu an buɗe waɗannan bododin domin komi su tafi kamar yadda aka saba, amma kuma sai gashi a kowane lokaci al'amuran suna ƙara zafi. Duba da cewa ita ƙasar Benin tana bin umarni ne daga ƙasar Faransa, abinda ƙasar Faransa ta ce mata shine take aiki da shi. Ita kuma Jamhuriyar Nijar, duk wata ƙasa da take da alaƙa da ƙasar Faransa ba za ta taɓa amincewa da ita ba, domin ta san kamar ta zama baiwar ƙasashen Turawa ne, tunda ƙasashen Turawan ga kowa ya san suna amfani ne da ƙasashenmu na Afirka domin biyan buƙatarsu. Don haka ƙasar Nijar in ta ƙi amincewa da buƙatun ƙasar Benin na kan buɗe boda. A kowane lokaci dai abubuwan suna ƙara zafi. Kazalika a watan da ya gabata, a lokacin da aka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon a ƙasar ta Benin, gwamnatin Patrice Talon in ta zargi Jamhuriyar Nijar da sa hannu wajen ƙoƙarin kifar da wannan gwamnatin, inda ƙasar Nijar in tun daga wannan lokacin bata ce uffan ba dangane da wannan lamarin, duba da cewa ta ɗauki wannan labari labari ne na shirme, ba ta da ma lokacin da za ta mai da martani. A lokacin ƙasar Nijar tana ƙoƙarin ta ya za a yi ta tattala ci gaban tattalin arzikin ƙasar ta, me zai kai ta har ta sa baki dangane da wata magana ta ƙasashen waje, ko mu ce wata magana ta maƙwabciyar ƙasar ta Benin. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan mataki da ƙasashen guda biyu suka ɗauka? A wasu rahotanni dai da muke samu, tuni dai gwamnatin ƙasar Nijar in ta umarci jakadanta da ke zaune a ƙasar Benin da ya tattara kayansa ya dawo a Jamhuriyar Nijar, kuma ta ba da umarni ga jakadan ƙasar Benin wanda yake a babban birnin Niamey shi ma da ya tattara kayansa ya bar ƙasar Nijar a cikin awa 44. Yanzu kuma sai ku gyara.